محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Lokacin da Allah ya haskaka zuciyata da hasken imani, wamtala fu'adi bi ma'anil islam, zuciyata ta cika da ainihin wato musulunci. Walam maktalat aynaya lima ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awwala marratin ahabbtuhu hubban malaka alayya kulla jarihatin min jawarihi. Lokacin da idanuna suka yi kwalle da ganin sayyidina Rasulullahi ganin farko, sai zuciyata da dukkanin gaɓoɓina suka cika da soyayyar manzon Allah. Wa ulitu bihi wala'an sarafani an kulli ma adahu. San shi ya lulluɓe ni wanda babu wani wanda nake ji ina son shi irin manzon Allah. Fa qultu fi nafsi zata yawmin, wai haka ya Rabi'a, ma'ana wannan ba Allah Rabi'a bin Ka'abin, Allah ƙara masa yadda, yana ya cika da soyayyar manzon Allah da irin yanda wato ainihin zuciyar shi ta cika da soyayyar manzon Allah, ya ji kuma yana son makotaka da manzon Allah, sannan kuma ya riga ya musulunta ya sami imani. Don haka sai yake faɗa a ransa yake cewa wai haka ya Rabi'atu, lima la tujarridu nafsaka li khidmati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za ka je ka miƙa kanka ga manzon Allah ka ci gaba da yi masa hidima ba? Wannan abin da yake faɗa a ransa kenan. Yake cewa arid nafsaka alaihi, ka bijirar da kanka a gare shi, ma'ana ka je gurin manzon Allah ka nemi izinin zaka zama hadiminsa. Fa in radiya bika sa'itta bi qurbihi wa fusta bi hubbihi. Idan ya yadda da cewa ka yazo kai masa hidima, to ka samu arziki na kusantarsa, sannan ka rabota da soyayyarsa. Wa hazita bi khairid dunya wal akhirati, bi khairayid dunya wal akhirati, sannan ka samu rabota da alkhairin duniya da lahira. Rabi'atu yace summa ma labisu an aradtu nafsi ala rasulillahi wa rajawtuhu an yaqbilani fi khidmatihi. Ba daɗe ba na kai kaina gurin manzon Allah, nake ƙaunar ya karɓe ni a matsayin mai masa hidima. Falan yukhayyib raja'i, shi kuma manzon Allah baka zo masa da buƙata ya ƙyale ka, don haka bai taɓar da abin da nake ƙauna ba. Wa radiya bi, ya yarda da ni an akuna khadiman lahu, in zama hadimi a gare shi. Fasirtu munzu zalika yawmi alzama lin nabi karim min zillihi. Rabi'a ce tun daga wannan lokacin na lazimci manzon Allah kamar yadda ka san inuwa tana lazimtarsa. Ka san dai ba inda mutum zai matsa inuwarsa a ce bata bi shi ba ko? To sai ce irin yadda inuwa take lazimtar mai ita, to haka na lazimci manzon Allah. Asiru ma'ahu aina ma sara, ina tafiya tare da shi duk inda ya tafi. Wa aduru fi falakihi kaifa ma dara, duk inda zai shiga ina shiga tare da shi sallallahu alaihi wasallama. Yace fa ma rama bi darfihi marratan nahawi illa masultu wa fiqan bayna daihi. Manzo sallama bai taba juya ganin sa ba sai na zo kusa da shi na tsaya. An gane ko? Wa ma tashawwafa li hajatin min hajatihi illa wajadani musri'an fi qada'iha. Mazala bai taba nuna min ga abin da yake na buƙata ba, yana son kaza, sai na yi gaggawa na biya wannan buƙatar. Wa kuntu akhdimuhu naharahu kullahu, ya zama wuni na gaba ɗaya hidimar manzon Allah nake. Fa idan qadan naharu wa sallal isha al akhirata wa awa ila baitihi ahimmu bil insirafi. Duk lokacin da dare yayi aka yi sallar isha aka ci abinci, to kuma sai ya shiga gidansa, daga nan kuma sai kowa ya juya. Wato wannan idan muka kula za mu ga irin wannan hidima da wannan sahabi ya faɗa yake yi, Ita ce irin hidimar da za ka ga malamai na Allah waɗanda suke halifofin manzon Allah haka ake musu. Za ka suna da hadiman da ba sa rabo da su ana alli da tsarafan nahar, sannan suna musu biyayya, suna ƙoƙarin gaggawa akan abin da duk suka ce a yi musu. Wannan kamar sunna ce ta sahabban manzon Allah da suke manzon Allah, bayan Allah na ƙwarai su ma suke ɗauka. Illa dai kawai bambancin shine shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ji abin da yake faɗa shi Rabi'atu a gaba, irin yadda manzon Allah sallama ya yi masa gata. Don haka kai ma idan kana matsayin malami ko shehi ka samu hadimi da yake maka hidima, to ka yi ƙoƙari kai ma ka zama ubansa, ka zama mai mishi gata sallallahu alaihi wasallama. Rabi'atu ya ce, lakin ni ma Albasu an aqula fi nafsi ila aina tamdi ya Rabi'atu. Wato idan manzara sama aka ci abincin dare aka yi komai, annabi ya shiga gida, to dama ya ce a himmu bil insirafi, sai in himma in yi niyyar kuma komawa in tafi gida. To sai dai wani lokacin sai in faɗa a raina, ila aina tamdi ya Rabi'atu, ina kuma zaka tafi ya kai Rabi'atu. Abin da yake faɗa kenan a zuciyarsa. Fala allaha ta'arudu li rasulillahi hajatun fil layli, sai ai wata kila annabi ya zo da wata buƙata cikin dare, saboda haka ina zaka je in yana buƙata kuma fa ko baka nan. Saboda haka sai ce fa adalisu ala babihi wala atahawwalu an atabihi an atabati baitihi. Haka idan na tuna haka sai in zama na a ƙofar gidan manzon Allah, ba zan bar gurinsa ba, saboda kada ya fito yana neman ko zai yi aike ko yana buƙatar wani abu a ce ba kowa. Wa qad kana Rasulullahi sallama ya qata'u laylahu qa'iman yusalli. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yanke darensa gaba ɗaya a tsaye yana sallah. Rabi'atu ya ce fa rubbama sami'tuhu yaqra'u bi fatihatil kitabi. Yace da yawa nakan ji manzon Allah yana karanta fatihatul kitabi. Fama yazalu yukarriruha hazi'an min al-layli hatta amalla fa atrakahu. Sai ce manzon Allah sallama ba zai gushe ba yana ta karanta Fatiha, yana ta karanta Fatiha har tsakar dare, har dai sai na haƙura ma dai na ƙyale shi. Au tagalibani ainaya, ko kuma idanuna su rinjaye ni, ma'ana fa anamu sai in yi bacci. Yace wa rubbama, da yawa sami'tuhu yaqulu, ina jin shi yana faɗa, sami Allahu liman hamidahu, fama yazalu yuraddiduha zamanan adwala min tardidihi li fatihatil kitabi. Annabi ta ba da sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu liman, annabi ya ta karantawa har ma ya fi yawa akan karantawar da yake wa Fatiha din. Wannan me yake nuna mana? Za ka iya yin sallar dare kai awa ɗaya tsaye ko rabin awa gwargwadon da za ka iya da aya guda ɗaya ko sura guda ɗaya. Idan kuma haddacin Qur'ani ne kai, sai ka shiga cikin Qur'ani ka ta yi. Ina fata ana ganewa. Wa qad kana min adati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu ma sana'a lahu ahadun ma'rufan illa ahabba an yujaziyahu alaihi bima huwa ajall minhu. Yace yana daga cikin al'ada ta manzon Allah, babu wanda zai wa manzon Allah wani abin alkhairi sai manzon Allah ya so ya saka maka da abin da kai mishi na alkhairi, amma in ya tashi sai ya maka fiye da abin da kai kai. Ina fata ana ganewa. Sai ce wa qad ahabba an yujaziyani ala khidmati lahu. Annabi ya kasance yana son ya saka min irin hidimar da nake masa. Fa qabala alayya zata yawmin, wata ran sai ya fuskance ni, wa qala sai ce ya Rabi'atu bin Ka'ab, ya kai Rabi'atu bin Ka'ab, yanzu manzon Allah fa. Fa qultu labbaika, sai ce ya amsa kiranka ya Rasulullah, manzon Allah, adaika, arziki yana hannunka ya manzon Allah. Fa qala sai ce salni shay'an udihi laka. Kaji dan gata. Ya sai ce tambayanni duk abin da kake so in baka ya kai Rabi'atu. Manzo Allah sallama yake tambayarsa. Fa qala a farawaitu qalilan summa qultu. Sai shi Rabi'atu ya ce da na ga wannan dama ta samu, annabi ya ce tambayanni abin da kake so in baka, sai ce sai ɗan yi tunani kaɗan, sannan sai ce ya manzon Allah amhilni ya Rasulallah li anzura fi ma atlubuhu minka, kaɗan saurara min
Domin in yi nazarin abin da zan nema a wajenka. Domin ya zo gurin da in aka ce a bayar ba a hanawa. Sannan da abin da ya roƙa shi za a bashi, ko na duniya ko na lahira. Don haka kaga akwai buƙatar yin tunani. Kai ya faɗa yanzu, in an jima kuma ya ce kai dama ba wannan na roƙa ba. Ina fata ana ganewa. Saboda haka sai annabi ce la ba'asa alayka, ba komai a gare ka. Wa kunti yawma idhin shaban faqiran, sai a lokacin ina saurayi kuma talaka, la ahala li, ban da iyali, wala mala, ban da kuɗi, wala sakana, ban da gurin zama. Wa inna ma kuntu awi ila suffatil masjidi, wato na kasance ina zama ne a farfajiyar masallaci. An gane ko? Kun san wannan farfajiyar masallaci inda manzo Allah, inda sahabbai suke zama har yanzu in ka je za ga duk mafi yawancin bayan Allah mutanen kirki ne suke zama a Madina, suna kallon rawdar manzon Allah. Nan ne ake kira majalisu ahli sufa, su ne asalin sufaye da ake cewa ahli sufa. To wasu malamai a ta'arifin sufanci sun ce daga wannan sufa ɗin ne, to duk wanda ya lizimci zama a gurin shehinsa, mai mishi tarbiyya, mai rainon ruhinsa, to sai a kiran shi, a kwatanta shi da ahli sufa. Daga nan sai a kiran su sufaye. Ina fata ana gane. Sai to ni a nan nake kwana. Ba asa biha kullaha. Yace fa idza ata ahadun ma'a amsalin fuqara, tare da Musa abokaina daga talakawan musulmi. Wa kana nasu yad'unana bi duyufil Islami. Ya wato mutane sun kasance suna kiran mu da baƙin musulunci. Fa iza ata ahadun minal muslimina bi sadaqatin ila rasulillahi, idan ɗaya daga cikin musulmi ya zo da sadaka zuwa gurin manzon Allah, ba asa biha kulliha ilaina, annabi sai ya aiko da sadaka gaba ɗaya ce akai wa ahadus sufa. Wa iza ahada lahu ahadun hadiyatan akhadha minha shay'an wa ja'ala baqiya halana. Idan aka aiko manzon Allah hadiya, sadaka, annabi baya cin sadaka, sai ce akai wa ahadus sufa. In kuma aka kawo hadiya, sai annabi ya ɗauki wani abu kaɗan a ciki, sauran sai ce a je a kai musu. Ina fata ana ganewa. To Shehu ne na yanzu ma haka suke yi? Ba duka ba. Wani aka kawo hadiyar ba za ma ku ji labari ba. Allah ya kiyaye. To kaga in dai har muridai za su yi koyi da ahli sufa wajen zama a wajen shehi ana alle da tsarafan nahar suna masa hidima, to ya kamata su ma shehunai su yi koyi da halin manzon Allah wajen taimakon su duk lokacin da wani abu ya zo. Wannan shine ka'ida wanda kuma dukkanin shehunai na ƙwarai akan haka suke, da na daɗin da na yanzu. Allah ya ba mu albarkacin su. Dan haka ya ce haka manzon Allah sallama yake. Fa haddasatni nafsi an aqraba min rasulillahi shay'an min khairid dunya. Sai raina yake raya min ya kamata in nema daga gurin manzon Allah wani abu daga alkhairin duniya. Agatani bihi min faqarin wa agadu fal akharina za malin wa zawjin waladin. Sai ce idan na roƙi alherin duniya, manzo Allah sallama ya lamunce min, to zan zama nima mai kuɗi, sannan in yi aure, nima in haifi 'ya'ya. Lakin ni ma labistu an qultu, sai dai kuma sai na fara, ba a daɗe ba sai na ce a raina, tabban laka ya Rabi'atu bin Ka'ab, kamar a ce kai canka, me za ka yi da duniya? Inna duniya za'ilatun faniyatin, ai duniya mai gushewa ce, mai karewa ce. Wa inna laka fiha rizqan kafalahu Allahu azza wa jalla fala budda an ya'tiyaka bihi. Ai Allah ya riga ya baka wani arziki a duniya, in dai zaka rayu, abinda zaka ci da abinda zaka sha da abinda zaka sa, to hakka mutu Allah ya alƙawarin zai baka. Domin Allah ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai ce to dan me zan nemi duniya kuma a gurin manzon Allah? Kaga me amfanin da ya ce annabi ya dan bashi lokaci. Da yayi gaggawa kila sai ya ce to yanzu kuɗi nake so ko? To kuma sai daga baya sai na dama ce ai da na sani aljanna na roƙa. To sai ya faɗi haka a ran shi. War rasulu sallallahu alaihi wasallama fi manzilatin inda rabbih la yuraddu lahu ma'aha talabun. Sai ya ce manzon Allah yana da wani matsayi a gurin ubangijinsa wanda in dai ya nema Allah sai ya bashi. Wannan shi sa ga mutanen kirki haka suke ganin manzon Allah. Ba kaman waɗansu mutane wanda su kullum suna ganin manzon Allah kamar kai kamar ni yake ba. To sahabbai yanda kaga sufaye sun ɗauki manzon Allah, to haka duk mutanen kirki Tun daga sahabatu rasul haka suka ɗauki manzon Allah. Yace yana da wani matsayi na musamman a gurin Allah wanda duk abin da ya nema Allah yana yi masa. Sai faɗin minhu an yas'al Allah min fadl al-akhirati, ka nema daga gare shi ya roƙan maka Allah falala daga abin da yake lahira. Faɗa bat nafsi li zalika wastarahat lahu. Idan haka sai na raina ya min daɗi, na samu nutsuwa, eh wannan shine abin da ya kamata. Fa qultu summa jitu ila rasulillahi, ya ce sai na dawo gurin manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ce ma taqulu ya Rabi'atu, me kace ya Rabi'atu, me zaka faɗa, me kake nema in maka? Fa qultu ya Rasulullah, sai ce ya manzon Allah, as'aluka an tad'u lillahi ta'ala an yaj'alani rafiqan laka fil jannati. Ka ji manya. Yace ina roƙonka ya manzon Allah, ka roƙi Allah in zama maƙocinka, gani ga ka a aljanna. Fa qala sallama man awsaka bizalika, sai manzon Allah sallama ya ce kai wannan tunanin kila ba naka ba ne, amma waye maka wasiya ka faɗi haka? Fa qultu, saboda wannan tunani ne irin na manya, an gane, a ce kana son makotaka da manzala aljanna, kaga kila manzala ya ce anya ku ba irin sai na Abubakar sai ya gaya mashi ba kuwa, sai ce waye gaya maka? Fa qultu, sai na ce la wallahi ma ausani bihi ahadun, wallahi ya rasulullah ba wanda ya gaya min, walakin naka hina qulta li salni udika, lokacin da ka ce min ka roƙe ni in baka, haddasatni nafsi an as'alaka shay'an na khair dunya, zuciyata ta yaraya min roƙe ka alherin duniya. Summa ma labisu an huditu ila isar albaqiyati alfaniyati, sai kuma ba daɗe ba sai kuma na ga cewa gara in zaɓi wanzajjiya da rabu da ƙararriya, ita ce duniya. Fasa'altuka anta da uwalli lahali bi an akuna rafiqaka fil jannati, sai roƙi Allah ya sa in zama maƙocinka a gidan aljanna. Fasa mata rasulullahi sallama dawilan sun maƙala, annabi sallama sai ya shiru mai tsawo, sannan sai ya ce, saboda ya ɗauko babban aiki, maƙotaka da manzon Allah a aljanna ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa buƙatar saboda girmanta annabi sai da ya shiru lokaci mai tsawo, sannan sai ya ce awa gairu zalika ya Rabi'atu, shin ba za ka canza wani abun ba ya kai Rabi'atu? Fa qultu, sai na ce kalla ya Rasulullah, fa ma a'dulu bima sa'altuka shay'an, sai ce la, ba zan canza wa ya manzon Allah, wannan dai shi nake so. Fa qala, sai annabi ce izan a'inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to ina son ka taimake ni a kanka da yawan sujada. Me manzo Allah yake nufi? Tunda kana son makotaka da ni a aljanna, in annabi ya ce na yadda, an gama. Amma dan annabi ban wata tarbiyya, sai shi to kai ma ka taimaka min da yawan sujada, ma'ana ka yawaita ibadar Allah. Makotaka da ni ba ƙaramin aiki ba ne. Haka ce za ka kwanta kai bacci kuma ka ce kana son makotaka da ni, ba zai yiwu ba. To haka annabi sallama ya gaya mishi. Wannan me yake nufi? Duk wanda kake son ka zama kusa da shi a duniya ko a lahira, to sai ka yi aiki irin nasa. Shi yasa an ce wata wani mutum ya taɓa zuwa gurin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda. Shehu Ibrahim ya taho a mota yana tafiya, hadiminsa yana jansa a mota. Sai mutumin ya zo wucewa. Sai mutum yana zaune a kan hanya. Sai Shehu Ibrahim sai ya tsaya. Da ya tsaya sai mutumin ya hau mota, sai aka rage mashi hanya. Da Shehu Ibrahim ya sa aka sauke shi a inda ya sauka. Sai mutum ya ce, Shehu ina son wani maka wani roƙo. Sai ce, me kake roƙo na? Sai ce, yanda ka ɗauko ni a hanya ka kawo ni nan ka aje ni, to ina son ranar lahira ma ka yi min haka. Ina fata an gane. Kaga yana ganin cewa sai ai shikenan ya haye ko? Sai shi ya ce to shikenan, in dai kana son haka, to ya zama a nan yanzu a duniya na ɗauke ka ne na same ka akan hanya. To wancan ma na lahira da kake so ka zama tare da ni a lahira, to ya same ka akan hanya. Ma'ana hanyar da nake kai ta bin Allah da bin manzon Allah sau da kafa, to in same ka akai sai mu tafi tare. Amma kada ka ce wai ka je ka zauna kana iskanci kana shakiyanci baka sallah ka ce kuma kana son ba wannan magana. To wannan ya faɗa ne saboda irin abin da Annabi sallama shi ma ya faɗa ga wannan sahabi nasa mai girma, Allah ya ƙara masa yadda. Don haka Rabi'atu da ya faɗa haka sai Annabi ya gaya masa cewa to ka taimake ni akan kanka da yawan sujada. Faja'altu Ad'abu fil ibadati li ahza bi marafaqati rasulillahi fil jannati. Dan haka tun daga lokacin sai na shiga cikin ibada, na dage don in samu rabauta da maƙotaka da aljanna a lahira. Kama hazitu bi khidmatihi wa suhbatihi fid dunya, kamar da na samu rabauta da hidimarsa da abokantakarsa a duniya. Summa innahu lam yamdi ala zalika waqtun tawilun. Sannan ba a daɗe ba, lokaci bai yi tsawo ba, hatta na da Rasulullahi sallallahu alaihi wa qala, manzo sallama taran sai ya kira ni ya ce, ala tatazawwaju ya Rabi'atu, shin kai Rabi'atu ba za ka yi aure ba ne? Fa qultu, sai na ce, ma uhibbu an yashghalani shay'un an khidmatika ya Rasulullahi. Ya manzon Allah, ba na son wani abu ya shagalar da ni daga barin hidimarka ya manzon Allah. Ma'ana abin da zai hana shi yin aure kenan. Summa innahu laysa indi ma amhuru bihi zawja. Sannan ya manzon Allah, ban da abin da zan yi wa mace sadaki da shi. Wala ma uqimu hayataha bihi, sannan ban da abin da zan kula da rayuwarta da shi. Fasakata, sai manzon Allah sallama sai ya shiru. Summa ra'ani saniyatan, wani lokaci sai ya ƙara cewa, ala ta tazawwaju ya Rabi'atu, shi Rabi'atu ba za ka yi aure ba ne? Fa ajabtuhu, sai na amsa wa manzon Allah bi misli ma qultu lahu fi marrati sabiqa, misalin abin da na faɗa mishi lokacin da ya wuce. Lakin ni ma in khalawtu ila nafsi hatta nadimtu ala ma kana minni. Sai dai lokacin da na koma gefe ni kadai, sai ni nadamar abin da na faɗa manzon Allah. Wa qultu, sai na ce, wai haka ya Rabi'atu, kai canka ya Rabi'atu, wallahi innan nabiyya sallama la a'lamu minka bima yasluhu laka. Ai manzo Allah sallama ya fi ka sanin abin da zai zama wato ingantuwa tare da kai, ko abin da zai fi zama ka alkhairi fi dinika wa duniyaka, a duniyarka da lahirarka. Wa a'rafu minka bima indaka, sannan manzo Allah sallama ya fi ka sanin abin da ke tattare da kai. Kun ga a nan ma za mu gane sahabbai yanda suka ɗauki manzon Allah ba irin waɗanda wasu mutane marasa ganin girman manzon Allah suke ɗaukar shi ba. Saboda mai kalmarsa cewa ai annabi ya fi ni sanin abin da ya fi dacewa da ni, sannan ya fi ni sanin abin ke tattare da ni. Ka kalma ce ta girmama manzon Allah da kuma kallon da yake manzon Allah ba irin kallon da ake wa kowa ba ne. Ina fata ana ganewa. Sai ce wallahi la inda ani Rasulullahi sallama ba'da hazihi marra ila zawaji la ajibannahu, la ujibannahu. Lalle in annabi ya ƙara nema na akan magana aure, zan amsa masa. Lam yamdi ala zalika dawil waqtin hatta qala li rasul sallama, ba a daɗe ba annabi sai ya ƙara ce min, ala ta tazawwaju ya Rabi'atu, shi Rabi'atu ba za ka yi aure ba ne? Fa qultu bala ya rasul, sai ce zan yi aure ya manzon Allah, walakin sai dai man yuzawwijuni wa ana kama ta'lam, wa zai aure ni ya manzon Allah, gashi kamar da kake gani na, gani talaka ban da komai. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallama sai ce, in dalik ila ali fulanin, ka tafi gurin ali fulani, ma'ana ka je gurin suwa ne, an gane ko? Wa qul lahum, ka ce da su, inna Rasulallahi ya amurkum an tuzawwijuni fatatakum fulanata, annabi ya umarce ku ku aura min yakuwance. Magana ta ƙare. Kamar yanzu kawai ka ga wani, an gane ko, sai in ce ku je gidan su Malam Isa, akwai yashi wance, ka ce na ce aura maka ita. Kamar haka ne fa, an gane? Saboda haka kawai sai ya tafi, in ji shi wannan bawan Allah. Faƙalu, da ya je, fa'ataituhum alastihya'in wa qultu, sai na je da su ina jin kunya. Ai akwai kunya ko? Kawai ta wurin Malam Isa an ce ka aura min yarka, ai akwai kunya. Amma annabi ne ce dole sai an je. Dan haka sai ya je yana jin kunya. Wa qultu lahum, sai ce da su, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arsalani ilaikum lituzawwijuni fatatakum fulana. Sai ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiko ni zuwa gare ku don ku aura min yakku wanci. Faƙalu, sai suka ce, fulana wance? Faƙultu na'am, sai na ce eh. Faƙalu, sai suka ce, marhaban bi rasulillahi wa marhaban bi rasulin rasulillahi. Sai ce maraba da manzan Allah, maraba kuma da ɗan aiken manzan Allah. Ba magana kunya kuma ana, ba magana yayi rashin kunya, a tunda annabi ne ya aiko shi, Sun san ba a saba umarnin manzon Allah. In yanzu ne sai ka laɓe sai ka ce shi ya je. Da amma wannan annabi ne ce ka je ka ce kaza, dan haka ba a canza wa manzon Allah. Da ya je suka ce bayan sun mishi maraba, sai wallahi la yarji'u rasulullahi illa bi hajatihi. Suka ce wallahi dan aiken manzon Allah ba zai koma ba sai da bukatarsa. Wa qultu, sai na ce, an gane ko? Dan haka da suka faɗa haka, wa aqadu li alaiha, nan take kawai aure emergency. Ba a tambaye shi ina waliyinka ba, ba a tambaye shi ina sadaki ba, ba a tambaye shi ina shaidu ba. An gane? Saboda ai aiken na manzon Allah ne. Kawai suka zauna nan aka ce an ɗaura maka aure da ita, an gama. Manzala ne kaɗai ya isa in ya aurar da kai, zai yi aurar da kai ba waliyi, shine waliyin, shine sadakin, shine shaidin, shine komai, an gama. Sannan annabi ne kaɗai in zai aure shi ma shine waliyin, shine shaidin, shine mijin, kuma shine waliyin aure, shine waliyin angon, shine kaɗai isa shi. Dan haka wannan ma da suka je ba su tambaye shi ina waliyanka ba ko ina ƴan uwanka, ina kaza, ina kaza, suka ce ka an daura, an baka ita, an gama. Abin da zai baka mamaki inda ga sahabbai manzon Allah yanda suka san shi ba irin yanda wannan shashashin ne suke faɗa ba ne. Ba su tambaye magana sadaki, ai sun san aure sai da sadaki, amma ba su tambaya ba, kawai an gama. Da annabi zai ce ɗauke ta ka je kawai, shikenan an gama. Saboda matsayin manzon Allah ya wuce haka. Amma duk da haka bayan an gama ya ce fa ataitun nabi salawatullahi wa salamu alaihi, sai zo gurin manzon Allah, wa qultu, nace ya rasulullahi, ya manzon Allah, laqad ji'tu min inda khairi baitin, haƙiƙa na zo daga mafi alkhairin gida. Yace saddaquni, sun gaskata ni, ba sai mun ƙarya nake ba. Wa rahabu bi, sannan sun yi maraba da ni. Wa aqadu li ala ibnatihim, sannan sun ɗaura min aure da yasu. Faman aina atihim bil mahari, ya rasulullah, ina zan zo musu kuma da sadaki? To bari ku ji kuma yadda manzo Allah ke karamcin sa. Haka kuma ya kamata malamai su yi da almajiransu. Fastada an rasulu sallallahu alaihi wasallama Buraidata bin Husaybin, sai manzo sallama ya kira Buraida bin Husaybin, wani sahabi ne. Yace wa kana sayyidan min sadati qaumi bani Aslama, yana daga cikin shugabanni na mutane na bani Aslama. Wa qala, sai ya ce ya Buraida, ijma'u li Rabi'ata wazna nawati zahaban, ku haɗa wa Rabi'atu sadaki, ku haɗa mishi gwargwadon abu kaza, ya faɗa na zinare. Fa jama'a hali an gama, take suka haɗa mu. Fa qala lir rasul sallallahu alaihi wasallam izhab bi hadha ilaihim, annabi sai ce to ka tafi da wannan zuwa gare su. Wa qul lahum hadha sadaqu ibnatikum, ka ce musu wannan shine sadakin yakku. Fa ataituhum, ya ce sai na je musu da ita. Wa dafa'atuhu ilaihim, na kai musu wannan sadaki. Faqabilu, suka karɓa, faqabiluhu waraduhu, suka karɓa kuma suka yarda cikin farin ciki. Wa qalu, suka ce kathirun tayyibun, kai wannan sadaki mai yawa haka, sannan gashi mai kyau, suka nuna farin ciki. Fa ataitu rasulullahi, sai zo gurin manzo Allah, wa qultu, sai na ce ma ra'aitu qauman qaddu akrama minhum, ban taba ganin mutane masu karamci irin waɗannan mutanen ba. Fala qadara dubi ma a'daituhum, haƙiƙa sun yadda sun gamsu da abin da na ba su, ala qillatihi, a bisa ƙarancin sa. Wa qalu, sun ce kathirun tayyibin, sun ce mai yawa kuma mai tsarki mai daɗi, saboda mai abin da ya zo daga manzon Allah. Sai ya ƙara cewa famin aina li ma ulimu bihi ya rasulullahi, kaji dan gata. To ya manzon Allah, an biya sadaki, yanzu kuma ina zan samu abin da zan yi walima da shi? Haka maka lawo, akwai muridan ku da suke shi sa haka? Malamin ka ya ce a baka mata, ya ce a baka sadaki, kun ka da ka ce zaka ina kuɗin fati? Dama manzon Allah shi haka yake. Ina fata ana ganewa. Faqala rasulu sallallahu alaihi wasallama li Buraida, sai annabi ya ƙara kiran Buraida ya ce ajma'u li Rabi'ata samana kabshin, ku haɗa mishi kuɗin rago. Fabta'u li kabshan aziman saminan, ya ce suka je suka siyo min rago ƙato ƙusasshe mai mai. Sau dan annabi ya faɗa dole sai an yi, kuma suna yi ne a cikin jin daɗi, kowa so yake ma annabi ya ce mishi yi. Faqala lir rasulu, sai manzo Allah sallama ya ce to izhab ila Aishata wa qul laha anta dafa'a laka ma indaha min ash-sha'ir. Fa ataituha fa qalat ilayka al-miktala fa fihi sab'u asu'in. Saboda haka Sai je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce je gurin Aisha ka ce ta baka abin da ke gurin ta na sha'ir. Sha'ir shine kamar alkama wanda ake amfani da shi in za a yi gurasa da sauransu. Da ya je gurin Aisha, sai ta bashi, la wallahi ma inda na da'a mana gairu, sai ɗauko wani sha'ir gwargwadon sa'i 7, sai ta ce wallahi ba mu da wani abinci in ba wannan ba. Laktu bil kabshi wa sha'iri ila ahli zawjati faqalu, sai tashi na tafi gurin surukaina, ma'ana iyayen matattawa, sai na ce musu, sai na ce na je musu da wannan abin da aka haɗa mu, sai na ce musu amma faqalu, kai sai su suka ce amma sha'iru fa nahanu nu'idduhu, amma wannan abin da kawo na sha'ir to za mu yi maka amfani da shi, ma'ana za mu yi gurasa da shi. Wa ammal kabshu famur ashabaka an yu'idduhu laka, ka je gurin abokanka su yanka maka su gyara maka. To shi ma nan sai mu duba wani surukai ne za su yi haka. Malam Yusuf, ga katon rago, ga fulawa kwano 3, za a yi walima. Su ce to fulawa da ya kawo za mu maka, amma ragon ka koma gurin abokanka. Ai karɓewa za su yi, in ka yi sa'a ka samu cinya biyu, in masu karamci ne. Wato duk abin za ka samu karamci ne kan karamci. Haka suka yi. Don haka sai suka bashi fa kasu da kabsha, na taho da ragon, ana wa nasun min aslama fa zabahnahu wa salaknahu wa dabakhnahu fa asbaha indana khubzun wa lahamun. Muka zo muka yanka, muka gyara, muka ainihin dafa shi, muka zo muka yi walima da shi. Fa aulimtu wa da'awtu rasulullahi, muka yi walima, na kira manzon Allah, fa ajaba da'awati, kuma ya amsa kirana. Shi manzon Allah ka kira shi, ka gayyace shi wani taro, to zai zo. Naka annabi sallama ya zo aka yi walima tare da shi. Summa inna rasulullahi sallama manahani ardan ila janibi ardin li Abi Bakar. Sai manzon Allah sallama ya min baiwa da wata ƙasa da take kusa da ƙasar sayyidina Abubakar, ma'ana kamar wata gona ko gida ko wani filoti da yake kusa da gidan sayyidina Abubakar. Fa dakhaltu alayya dunya, abin ka da abu daga masu shi, ya ce fa sai duniya ta kuma shigo gare ni, na samu kuɗi, na zama maloniya. Da wadata ta zo, sai ce hatta inni iktalaftu ma'a Abi Bakar ala nakhalatin fa qultu hiya fi ardi. Har sai muka yi jayayya, muka samu saɓani sayyidina Abubakar a bisa wani dabino. Nake cewa abin dabinan a ɓangare na yake ba a ɓangaren ka yake ba. Kun san idan mutum yana da kuɗi to ya fi wanda ba shi da kuɗi son kuɗi. An kula da haka? Kai da baka da kuɗi baka saba da su ba, to ka fi iya yin kyauta, ka fi iya haƙuri in an cuce ka. Amma wanda yake da kuɗi ya tara, to abin da kake ganin bai kai ba shi sai ya rigima akan wannan abu. Ina fata ana ganewa. Shi kuɗi haka suke, suna samuwa kuma suna ƙara shiga rai. Shi yasa aka ce almalu shaqiqatun nafs. To saka sai wata muka samu saɓani akan wani dabino, sai a ɓangare na yake, shi ma sai muka ce a ɓangaren shi yake. Fa qala bal hiya fi ardi, sai na baka ce a ƙasa ta yake. Fa naza'atuhu fa asma'ani kalimatan karihtuha. Muka jayayya da shi, sai na Abubakar ya ji yadda ni wata kalma da ban ji daɗin ta ba. Falamma badarat minhu kalimatu nadima alaiha wa qala ya Rabi'atu rudda alayya mislaha hatta yakuna qisasan. Ya faɗa min wata kalma wadda ban ji daɗin ta ba. Bayan ya faɗe ta kuma sai na Abubakar kuma sai nadama akan ya gaya wa Rabi'atu wannan kalma mara daɗi. Wannan nadamar da yi sai ce ya Rabi'atu, da Allah kai ma ka mayar da wannan kalmar a kaina dan ya zama kisasi, an yi balansin, ka faɗa na faɗa. Misali kaman ya ce, kaman ya zage shi, bayan ya zage shi sai kuma ya nadama, sai da Allah to karama zagin da kai min dan ya zama an yi balansin. Fa qultu la wallahi la af'al, sai la ba zan iya aikatawa ba. Fa qala idzan ati rasulullahi, amma dai zan je gurin manzon Allah, wa ashku ilaihi imtana aka an iktisasin minni, kuma zan gaya mishi, wato shi sai na Abubakar shi ya faɗa, sai ce to tunda ba za ka rama zagin da na yi maka ba, ko kuma kalmar da ka faɗa da na faɗa mara kyau akan ka ba, na faɗi kalmar zagi ne don wato za a fi ganewa, an gane ko? To tunda ba za ka rama ba, to ni zan je gurin manzon Allah, zan ce ka ƙi yadda ka faɗa min don ya zama mun yi balansin. Wa an ɗalaka ila nabi sallama fama zaitu fi ithrihi, sai shi Rabi'a ce ni ma sai na tafi zuwa gurin manzon Allah. Fata ba'ani qaumi banu aslama, sai ƴan uwana banu aslama suka bi ni, wa qalu, sai suka ce huwa allazi bada'a bika fashatamaka summa yasbiquka ila rasulillah sallama fa yashkuka.
Haka kawai ya zo ya fara jayayya da kai, sannan ya zazzage ka, sannan kuma ya riga ka zuwa gurin manzon Allah ya kai ƙararka. Ina fata na gane. Shi sai na Abubakar zai je gurin manzon Allah ne ya kai ƙarar cewa na yi mishi kaza ya kiramawa. Kaga ya kai ƙarar kansa da kansa, ba ya kai ƙarar wa ba ne, Rabi'atu ba ne. Su kuma saboda ƴan uwantaka, an gane, ƴan dangi kenan, bari su je su ma su bi bayansa. An gane? To haka suka bayansa. Faltafattu ilaihim, sai na juya zuwa gare su, qultu, na ce musu wai hakum a tadaruna man haza? Yace kai sai ku kun san waye wannan kuwa? Yace haza Siddiq, wannan shine Abubakar Siddiq. Zu shaibatul muslimina, yana da wani babban matsayi a gurin musulmi, ma'ana shi ya daɗe tare da manzon Allah. Yace irji'u, ku koma, qabla an yaltafita fayarakum, tun kafin ya juya ya ganku, fa yazunna annakum inna ma ji'tum litu'inuni alaihi, litu'inuni alaihi, kada ya zatan kun zo ne don ku taimake ni a kansa. Ina fata ana ganewa. Kaga shi ya san waye sai na Abubakar, idan su ba sani ba. Da haka sai ce fa ya gazaba, sai ya fushi in ya gane kun zo ne ku yi taron dangi. Fa ya ati rasulullahi fa ya gazaba nabiyyu, in ya je gurin manzo Allah, manzo Allah ma zai yi fushi da fushinsa. In annabi ya fushi, fa ya gazaba Allahu li gazabihima, annabi shi ma zai yi fushi da fushin sayyidina Abubakar da sayyidina Rasulullahi. Idan wannan ya faru, fa ya halaka Rabi'atu, sai Rabi'atu ya halaka. Na aka ce ku koma, wannan faɗan ba naku ba ne. Faraja'u, sai suka koma. Summa ata Abubakar nabi sallallahu alaihi, sai manzo sayyidina Abubakar ya gurin manzon Allah, wa haddasahu hadisa, ya zantar da shi hadisin abin da ya faru, kama kana, kamar yadda ya kasance. Farafa ar-rasulu sallallahu alaihi ra'asahu ilayya, sai manzo sama ya daga kai ya kalle ni, wa qala, sai ce ya Rabi'atu, malaka wal Siddiq, ya kai Rabi'atu, me hada ka da Siddiq? Fa qultu, sai na ce ya Rasulullahi, manzon Allah, arada minni an aqula lahu kama qala li, yana son in faɗa mishi abin da ya faɗa min. Falam afa'al, amma ni ban iya aikatawa ba. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi ce na'am, la taqul lahu kama qala laka. Annabi ce a'a, kada ka faɗa mishi abin da ya faɗa maka. Kaga abin da yayi daidai kenan. Walakin annabi sai ce sai dai qul ghafara Allahu li Abi Bakar, ka ce Allah ya gafarta wa sayyidina Abubakar. Fa qultu lahu, sai ce da shi ghafara Allahu laka ya Abubakar, Allah ya gafarta maka ya Abubakar. Fama ba, sai ya juya, wa ainahu tafidani min ad-dam'i, sayyidina Abubakar ya juya idanunsa suna zubar da hawaye. Wa huwa yaqulu, yana cewa jazakallahu anni khairan ya Rabi'atu bin Ka'ab, jazakallahu anni khairan ya Rabi'atu bin Ka'ab. Ka ƙara ya kawo, amma a dalilin wannan ƙara annabi ya umarci Rabi'atu ya mishi addu'a, ya mishi. Zaka sai ya juya cewa
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع.